Za mu yi magana ne kan yadda ake treating fibroid a likitance. Amma kafin nan, for masu zuwa suna siyan waɗannan maganukan da ake sayarwa online da sunan in kika sha zai narkar da fibroid ɗin da yake cikin cikinki, ki zo ki fitar da shi. Shawara na gare ku shine ku rufa ma kanku asiri. Yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da zaka sha abin da ake kira magani, ka sha shi ne idan aka tabbatar da amfanin da zai maka ya rinjayi cutarwar da zai maka. To, iya abin da zan ce kenan. Bari mu koma kan yadda ake treating fibroid a likitance. Abu na farko, akwai maganukan da ake iya rubuta ma waɗanda suke fama da matsalar fibroid. Cikin su akwai maganukan da ke iya sassaita musu al'adan, saboda a previous videos ɗin da na yi na muku bayani cewa masu fibroid suna samun heavy periods, za su samu jini ya ta zo musu. Akwai maganin da ake ba zai iya taimaka musu da wannan. Akwai maganin da ake ba su wanda zai iya shrinking fibroid ɗin na wani lokaci, sa'annan a zo a cire wannan fibroid ɗin. So bayan wannan akwai surgeries, wato akwai aiki da ake iya ma masu fama da matsalar fibroid domin a raba su da wannan fibroid ɗin da suke fama da shi. Farko akwai surgery da ake kira myomectomy, wato wanda za a je a kwashe shi wannan fibroid ɗin a fito da shi, amma a bar mahaifan a ciki a inda yake. Akwai wanda ake kira fibroid uterine embolization, wanda za a je a samu jijiyan da take kai ma fibroid ɗin jini ne. Dama kun san ai ta jini ne yake samun abubuwan da yake buƙata ya girma. So za a toshe wannan jijiyan ta yanda zai zo ya daina samun jini, ana kan zai affecting girman shi. Sa'annan kuma akwai wanda ake kira hysterectomy, wato za a zo a cire uterus ɗin gaba ɗaya, a cire mahaifan gaba ɗaya. But shi wannan ba kowa ne ake mashi ba, akwai abubuwa da yawa da ake duba kafin a yanke hukunci, a yi deciding cewa za mu mace hysterectomy, ko kuma matan da suke za su yi complain su ce su dai sun gaji, kawai kawai a cire komai da komai, sun gaji, su raba da shi gaba ɗaya. Saboda abu ne da za a iya aiki a kwashe ya ƙara fitowa, a kwashe ya ƙara fitowa, haka dai haka dai. So duk wanda yake buƙatar cikakken bayani kan yadda hakan yake faruwa, dalilin da yake sa in an yi aiki an kwashe ya ƙara fitowa, da sauran abubuwa da suka danganci fibroid, tare da ansoshin tambayoyin da aka fi yawan yi kan fibroid, sai ku je ku kalli bidiyon da na saka a channel ɗina. Sunan channel ɗin Maryam Kabir. Allah sa mu dace.